Suke a yau haka suke a jiya, kuma har Allah ya tashi alƙiyama haka za su wanzu. Amma kuma akwai wasu haƙiƙoƙin da ilimin kimiyya yake ganowa, amma kuma bayan wani lokaci in aka daɗa niƙata cikin bincike kuma sai wani binciken ya zo da cewa a ai wannan abu da aka gano akwai kuskure a ciki, ba haka yake ba, daidan abin kaza ne. To kaga idan musulmi ba mu tafi ala basiratin a wannan fage ba, wato ƙagautar mu ta mu fito da girman Alƙur'ani da darajar addininmu da gaskiyar ma'aikinmu, wannan suka rufe idan muka tafi da kaka a ciki, to babu shakka za a wayi gari watan wata rana a tsinci kai mun je mun zazzaɓulo ba'alin ayoyin Alƙur'ani, mun ƙudura tsakaninsu da wasu bayanai wanda masana ilimin kimiyya suka yi, kuma don haka mun ce ai Alƙur'ani ya gano kaza shi ma, ko Alƙur'ani ya tabbatar da gaskiyar wannan abu da aka gano. To in ba mu tafi a sannu ba, ya zama mun cakuɗa ko mun ƙudura tsakanin Alƙur'ani da ire-iren al'amura ko sane-sane wanda masanan kimiyya suke tonowa waɗanda za a iya samun sauyi a ciki. To kaga idan a yau muna marari wannan daraja ce ga Alƙur'ani, a gaba in aka irin wannan kuskuren sai ya zama wato akasin haka ga Alƙur'anin. Daga sai an tafi a sannu. Sannan kuma ina daɗa amfani da wannan dama, ina daɗa kira da ƙwaƙƙwarar murya ga al'ummar musulmi. Wato musulmi Allah ya yi mu, ba ko musulmi, duk ma'abota addini suna da son fito da wani abu da za su ce gashi addininsu ya zo da shi ko ya bayyana cikin addininsu wanda yake mai keta al'ada. Kuma sau da dama ana tafiya tafiya ta inna rujudu a cikin ire-iren waɗannan al'amura. Ko ƙaƙa aka ga wani ɗan abu ya ɗan gilma, shi kenan sai a yi masa wani kallo na daban, a yi masa wata fassara ta daban, a rakito wasu da'awi iri-iri a lafta a kai. Sai kaga wani ya zo ma da ƙwallon wani abu, kurin shi sai in ya kalli wani ɗan karce-karce ne haka a jikin ƙwallon nan, kurin sai shi in ya kalle saboda tsananin mararin a ce ga wani abu da yake ta al'ada a musulunci ya bayyana, sai kurin mutum zai ce maka ainihin bismillah ne ko wani abu makamanci haka. Kuma ba ma inda a yau aka fuskanta irin wannan, ina daɗa jan hankalin musulmi su yi taka tsantsan irin a intanet, irin wasu abubuwa da za a ta tuttura mutane, musamman su WhatsApp ɗin nan da wane ne da ake ta yayi a yanzu. Mutane za su yi ta ture-turen hotuna iri-iri, a ce ma ga wani abun mamaki kaza, ga wani abun mamaki kaza. To sai musulmi sun yi taka tsantsan. Akwai da dama daga ire-iren waɗannan abubuwan da Photoshop mutum yake shiga kurin yake tsatsara shi, ya shirya kurin sai ya ta harba wa mutane akan cewa a wata ƙasa ne ga wani abu kaza, ga nan kuwa zane ne, shi ya zana abinsa, shi ya suranta shi. Na bayar da misali na, ina jin ba fi shekara ɗaya ba, don ba na jin za a yi shekara 2 haka aka zo nan aka yi ta ɗigimi da wata tatsuniya wai an jiyo sautin kukan 'yan wuta, wai ga kukan 'yan jahannama. Musulmi suka ɗauka suka yi ta ɗigimi. Ito abu ne kyakkyawa mutum ya ji abu na wa'azi ya fashe da kuka, amma waɗanda Allah ya sa aka kokantar da su da wannan saututtuka, Allah ya yawa da su. Wanda ka ga wannan ka bi shi ba sai ka bi wani mataki na ilimin kimiyya a ma'aunai na musuluncin kansa, wannan shirin kitima ce kurin. 'Yan jahannama ake cewa wai an ji kukansu, wai har a sa mutum ya ji rikodin na kukan 'yan jahannama. To kowa ya shiga yi rikodin ɗin? Ina hankulan musulmi suke ne? Wani mai garkuwar ne gaburan wutar jahannama da wace irin na'ura shi ko ya niƙa ta shiga har cikin jahannama?
Ya yi muku rikodin na irin kukan da suke yi. Kaga wannan ma'aunin hankalinka kurin ya kamata ya baka. Sannan ma'aunin shari'a, wai ita jahannaman nan a yanzu ma tukuna 'yan jahannaman sun shiga jahannaman ne? Yaushe Allah ya yi hisabin? An tashi kiyamar? An yi hisabar? An jefa 'yan jahannama a cikin jahannama, amma yanzu har kukan 'yan jahannama muna da shi. To akwai buƙatar a yi taka tsantsan da ire-iren waɗannan. Musulunci ba shi buƙatar irin wannan ƙarerai da shirbici. Addini ne na ilimi, addini ne na haƙiƙa. In za ka gina shi ko za ka bayyanar da martabarsa da kwarjininsa, ba da ƙarya za ka bayyanar da wannan ba. Bahaushe ya ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Yanzu kamar a irin wannan fannonin na bayanin ma'ajizin Alƙur'ani na fannoni daban-daban na ilimin kimiyya, za akwai littattafai da dama, saboda ni ina da sha'awar wannan fannin. Akwai littattafai da dama waɗanda nakan ƙoƙarin mallaka, waɗanda suke da alaƙa da wannan. Wasu abubuwan da za a faɗa in na bi su, ba wani ilimi, ba ilimi ne da ni ba, ni ba wani dogon tunani ne da ni ba, amma a gajeren tunani na wasu abubuwan da aka dinga kakawa a wasu littattafan, idan na bi diddigin su sai na ga ba su tabbata ba, sai na ga ba haka suke ba. To don haka akwai buƙatar taka tsantsan a wannan ɓangare. Matashiya ta gaba, a wannan fage na mu'ujizozin Alƙur'ani waɗanda suke dangantaka da ilimin kimiyya da fasaha, mafi yawan abin da malaman musulunci ko masana wayayyu malaman zamani musulmi suka iya kaiwa gare shi, wato alhaƙiƙa kamar tafsiri ne suke yi kurin na Alƙur'ani da ba'alin haƙiƙoƙi na ilimin science, amma ba wani abu ne da su suke ta kan ninkaya a cikin Alƙur'ani, wato kuma hasken Alƙur'ani yake ratsa suke hango abin su haska wa duniya, sannan duniya ta fahimce shi ta gane. A'a, sai su masana kimiyyar sun riga sun je sun cimma wata haƙiƙa, sun gano wani abu da suka gano, sannan kuma sai ka ji in an samu wani wayayyen masani musulmi wanda yana da hazzi a ɓangaren, to kuma ya san Alƙur'ani, sai ya tuno ai kuwa dama Alƙur'ani ya ce kaza, ya ce kaza. To babban ƙalubalen da yake gaban mu al'ummar musulmi, musamman kaya zan tsinka kayana a gindin kaba a jami'ar, ina jin wannan jami'ar da muke ciki jami'ar kimiyya ce da fasaha ta jihar Kano ko? To ƙalubalen da yake gaban musulmi, kar mu isa da irin wannan, mu zama kurin fassara za mu dinga yi ga ayoyin Alƙur'ani da wasu haƙiƙoƙi da science ya zo da su a yau. A ya kamata, tunda haƙiƙoƙin nan akwai su a kwance abin ne a cikin Alƙur'ani, ya kamata musamman masu nasibi a wannan ɓangaren na kimiyya da fasaha na daga al'ummar musulmi su dinga ƙoƙarin suna ninkaya a cikin haƙiƙoƙin na Alƙur'ani. Na tabbata Allah zai dinga haska, zai dinga buɗawa. Akwai haƙiƙoƙin da musulmi da kansu ta kan hasken Alƙur'ani za su dinga gano su suna haska wa duniya, kafin a ce wasu masana ne suka riga suka gano abin, sannan kuma mu daga baya a kullum kura baya muke zuwa sai mu dinga gano cewa ai ko ya dace da abin da Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Nukɗa ta ƙarshe, wai Alƙur'ani yana yin karo da ilimin science ne? Akwai inda za a samu Alƙur'ani ya ci karo da ilimin science? To ajina wannan nukɗar ita kanta mu'jiza ce mai zaman kanta. Ba inda za ka samu Alƙur'ani ya yi karo da science, babu. Saboda science bai gina ba sai akan hankali. Da hankali da Alƙur'ani ba sa karo. Saboda yanda Alƙur'ani yake daga Ubangiji tabaraka ta'ala, hankali ma daga Ubangiji yake. Haka abin da yake daga Allah ba zai karo da junansa ba. Hankali lafiyayye nunanne ba zai taɓa karo da Alƙur'ani ba. Don haka shi ilimi Duk irin ci gaban da ɗan adam zai samu a fannonin ilimin kimiyya da fasaha, ashe ba za su taɓa karo da Alƙur'ani ba. Ko wani ɗan gajeren misali a nan da zan bayar. Akwai masu ganin cewa akwai hakan, wato akwai karan, amma na haƙiƙa babu. Misali da zan bayar yanzu, Alƙur'ani yana faɗar cewa Ubangiji tabaraka ta'ala shine ya halicci sammai guda bakwai, ɗaya bayan ɗaya, wannan kan wannan, wannan kan wannan, wannan kan wannan. Kuma Ubangiji ya ce kuma ya halitta daga ƙasa ma, ƙasai ma, ita ma ƙasa ba ƙasa ce guda ɗaya ba, ƙasai ne guda bakwai. Haka Ubangiji ya ce ya halicci sammai bakwai, ya kuma halicci ƙasai bakwai. To ai akwai waɗanda ake jefa musu shubaha cewa to ai yanzu gashi muna yawo a cikin jirgi a cikin sararin sama, amma mu ba wani alama da muke gani a ce ga sama ta ɗaya nan, ga sama ta biyu. Ba ma mu ba, an ji jirgin sama ma ba wata tuƙa yake yi mai tsayi ba. Amma yanzu waɗanda za su luluƙa su harba, ko da ɗan adam a ciki ko ba ɗan adam, wato abubuwan bincike da suke karaɗe sararin sama, za a ce ai ba taɓa cin karo yau ga wata ala ta bincike da aka harba wani kumbo ya gano yau ga bangon sama ta ɗaya, bari a ce har ya ƙetare ya shiga sama ta biyu. Kurin wato a madadin abin da shi Alƙur'ani yake cewa sammai bakwai, a sarari ne kurin farara, babu zancen sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, bari har ta bakwai. Haka ita ma ƙasa. To babu karo a nan. Ni a iya nawa karambanin, abin da yake faruwa a nan abu ne da Allah yake cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Waye cewa masu bincike duk irin abin da za su harba yana da ƙarfi ko ikon da zai shalallekun da zai iya ƙetare masarautar Allah da take tsakanin sama da ƙasa har ya je ya kai ga sama ta ɗaya? Ƙasaita ta Allah abin wasa ce muka ɗauke ta, muna ɗaukan masarautar ta Ubangiji wani abu ne cim wanda hankalinmu zai iya kamawa? Da haka amsa a nan ba wai babu sammai ne ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta bakwai ba, babu ƙasai ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta bakwai ba. A wanda ya halicce su, ya halicce mu, ya ce akwai, sannan wani ɗan tsugulutu ya ce babu. Yaƙinan akwai, amma waye ɗan adam? Kiyashin yaushe kiyashi har zai yi shalallekun da zai shallake ya luluka ya iya kaiwa da sama ta ɗaya? Babu ran da ci gaban ɗan adam zai kai ga wannan haddin. Duk warigizar da alolin da masana kimiyya za su ƙera, duk abin da za su harba, duk abin da za a yi, za a yi shi ne a tsakanin wato sama'ud duniya, saman duniya kurum, amma ba sama ta ɗaya ba, wato saman da take saman duniyar mu ko ƙasan da take ƙasan duniyar mu. Duk luluka da za a yi a ƙasa, abin da za a harba shi ya tafi ƙasa, ɗan adam ba zai taɓa kawowa lokacin da zai zama ya yi abin da zai tafi ya cimma ta ɗaya, ta biyu, ta uku ba. Babu wannan lokacin. Haka saman ba wannan lokacin, Allah bai shirya haka ba. Da haka dole in ɗan adam ya ƙera abin da ya ƙera ya shiga shawagi zai ta yi a cikin fili farara. Amma alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. To ana a gurguje sai mu tafi ga wasu 'yan misalai a wasu kaɗan daga waɗannan fannoni na ilimin kimiyya da fasaha. Za mu fara da ilimin geology, ilimin da yake bincike akan sirrin halittar ƙasa. Wanda a wannan ɓangare za mu ga inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, yana cewa: "Wa fil ardi ayatun lil muqinin, wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fis sama'i rizqukum Wa ma tu'adun. Fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Wannan magana ce wacce Allah ya ta ya wuce, amma haƙiƙoƙi ne Ubangiji ya binne su a cikin nan, saboda wato masu fassara Alƙur'ani za su fassara daidai da hankalin da Allah ya ba su, daidai da ilimin da Allah ya ba su, daidai da basirar da Allah ya ba su. In an zo ire-iren waɗannan ayoyin da Allah ya jefo wata haƙiƙa ta ilimi na kimiyya wanda ta fi ƙarfinsu, sai dai a yi mamure-mamuren yadda za a lallaɓa a yi wa ayar tawili. Ɗan kamar a nan da Allah yake cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ya ce arzikinku yana sama. Wa ma tu'adun. Abinda malamai suke fassara a nan ruwan sama. Rizqukum, in an zo tafsiranmu magabata Allah ya saka musu alkhairi, abinda suke fassarta cewa ruwan sama. Saboda shi aka saba ɗan adam ya san cewa Allah yana saukarwa daga sama zuwa ƙasa. Da haka da aka zo a cikin Suratul Hadidi, Ubangiji ya daɗa komawa kan wannan magana da yake cewa fis sama'i rizqukum, sai ya daɗa bincina wani misali daga rizqukum din, sai Allah yake cewa wa anzalnal hadida fi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi. Sai Allah ya ce mun saukar muku da baƙin ƙarfi, akwai tsanani a cikin saboda ana ƙera makamai, akwai ƙarfi a ciki saboda irin ƙazaman makaman da ake ƙerawa. Wa manafi'u lin-nasi kuma da sauran abubuwan da suke amfanar mutane. Nan ma da malamai suka zo, ya za a yi su iya fahimtar inda Alƙur'ani ya sa gaba? Allah ya ce anzalnal hadida, suna ganin tono shi ake da cikin ƙasa, kuma ga Alƙur'ani ya ce Allah ya saukar da baƙin ƙarfe daga sama. Ta ya za a fassarta wannan aya? Haka sai aka ce abin da ake nufi a khalaqna, anzalna, wato khalaqna, mun halicci baƙin ƙarfe. To wannan alhamdulillah a yau sai gashi bincike na ilimin kimiyya, wasu gwaje-gwaje da malaman ilimin physics suka yi, sai ya tabbatar da cewa ai wato kilogram ƙwaya ɗaya na baƙin ƙarfe, in ana so a ƙera kilogram ƙwaya ɗaya na baƙin ƙarfe, energy da ake buƙata a kan ƙirar kilogram ƙwaya ɗaya na baƙin ƙarfe, wato ba energy da yake duniya baki ɗaya ba, a energy da yake a solar system baki ɗayansa, wato ba zai iya kaiwa yadda za a ƙera kilogram ƙwaya ɗaya na baƙin ƙarfe ba. Muka ce solar system, muna maganar faffaɗar masarautar da ita duniyar tamu take ciki, duniyoyin da suke kewaye suke wa rana ɗawafi, solar system. To gaba ɗaya tun daga ranar zuwa sauran taurarin da suke ɗawafi gare ta, wanda wannan rukuni muke cikinsa, duniyar mu take ciki, wanda ake kiransa da solar system, ma iya kiransa da unguwar rana a cikin masarautar Ubangiji tabaraka ta'ala. Muna cikin unguwar rana a wani gari wanda ana kiransa da Milky Way galaxy, wanda wannan magana ce mai faɗin gaske. To a taƙaice dai a nan abin da malaman kimiyya suke magana, kilogram ƙwaya ɗaya in za a ƙera shi a nan duniya, wato gaba ɗayan duniyar babu energy da za a ƙera kilogram ƙwaya ɗaya. Ba duniya ba, gaba ɗaya da duniyar da ranar da sauran taurarin da suke ɗawafi ga ranar, babu energy da za a ƙera kilogram ƙwaya ɗaya na baƙin ƙarfe. Da haka malaman kimiyya suka kai ga cewa ashe baƙin ƙarfe ba daga nan duniya aka ƙera shi ba, wato ashe ba a nan ne asalinsa ba, saukar da shi aka yi. Duk inda aka yi daga wani waje yake, daga sama ya sauko zuwa doron wannan ƙasa tamu. Me ku Allah ya ce mana? Abinda nassin Alƙur'ani ya faɗa kenan kai tsaye: wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun Wa manafi'u lin-nas. Ashe yanda Allah ya faɗa mun saukar da baƙin ƙarfen nan, ba wani ja, ba wata kauciya, ba wani tawili, ba mun halice a wa anzalna hadida, anzalnahu haqiqatan, mun saukar da baƙin ƙarfe ne. Sadaqallahu azim. Idan muka ɗauko wani misalin, mu shiga ilimin falaki, astronomy. Shi kuma abin da malaman ɓangare suka tabbatar cewa abin da ake kira kaunu, wato sararin samuwar gaba ɗayansa, wato a kullum miƙuwa yake, miƙuwa yake, yana daɗa faɗaɗa. Me hujjarsa akan haka? Wannan kamar gari da na faɗa, galaxy galaxy waɗanda suke a cikin sararin samuwa ta Ubangiji tabaraka ta'ala, sun lura bayan wani dogon bincike, sun lura irin tazarar take tsakanin wannan galaxy da wannan galaxy ƙaruwa take, kuma ƙaruwar mai gigita hankali, saboda suna yi wa juna daga wannan galaxy zuwa wannan galaxy suna nisantar juna, wato a cikin ƙiftawar ido, ko mu ce wato a cikin sakar kwatankwacin irin saurin wato da haske yake yi, wanda haske yana gudun wato kimanin kilomita 300,000 a kowane saka. Haske wal ɗin ya waika yana gudu na kimanin kilomita 300,000 a kowane saka. In muka buga shi cikin minti, a kowane minti zai zama wato haske yana gudun kilomita miliyan 18 a kowane minti ɗaya. Idan muka sake bugawa cikin awa ɗaya, za mu samu wato haske yana gudu kenan wanda ya kai kimanin kilomita miliyan 432 a kowace sa'a. To, mu duba wannan galaxy galaxy da suke wannan gudu mai gigita hankali a cikin awa guda, tun daga ran da Allah halicce su, a awa, kowace awa guda suna nisantar juna da kimanin kilomita miliyan 436. A cikin kwana guda kilomita nawa za a samu? Awa 24. A wata guda kilomita nawa za a samu? A shekara kilomita nawa za mu samu? To kuma ita duniyar, ko mu ce sararin halittar, shekara nawa da ƙera shi? A irin mamure-mamurensu suna mamure-mamuren cewa wato a yanzu musamman kamar mu nan almajmu'atu shamsiyya, solar system, suna ƙiyasta aƙalla ta yi shekara biliyan 5 da halitta, shekara biliyan 5 da halitta. To kuma zancen solar system suke yi kurum, ba zancen kan gaba ɗaya ba. To ko akan wannan na solar system muka tsaya, kuma aka ɗauka cewa wannan ƙiyasi nasu haka yake, wato an faru wannan halitta ta solar system a shekara biliyan 5 da ta gabata. To sai ka bubbuga, in an buga wancan lissafi na awa ɗaya yanzu na fitar kurin, a kowace awa ɗaya haske yana nisan kilomita miliyan 436. To in muka fitar da na shekara guda ɗaya, to sai mu buga kuma sau biliyan 5. Sai mu fitar da alƙalman irin nisan da daga farkon halittar solar system zuwa yau za a dinga samun kenan tsakanin wannan galaxy zuwa wancan galaxy. Masarautar ta Ubangiji tabaraka ta'ala, abin ya wuce gaban misali, saboda ba zance ake akan duniyar da muke ciki ba, magana ake akan wato unguwar da duniyar tamu take ciki ba, solar system. Ba magana ake akan ɗan ƙauyen da unguwar tamu take ciki ba, wato Milky Way. Ba magana ake ba. Da solar system wato da suke a cikin Wato ɗan ƙauyen namu